To babul hassi nan za a tashi? To bismillah.
باب الحث على الدعاء.
Babul hassi, babin kwadaitarwa ala du'a'i bisa yin addu'a da neman gafara
والاستغفار في النصف الثاني
a rabi na biyu na kowane dare, cewa wato idan dare ya tsaga ragowar rabin ya zama an tsashi an ta addu'a an ta istighfari.
روينا في صحيحي البخاري ومسلم.
Mun ruwaito a sahihi littattafai guda biyu wanda suke ingantattu na Buhari da na Muslim.
عن أبي هريرة
Daga Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi,
رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله
ya karɓo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
قال:
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
ينزل ربنا كل ليلة
Ubangijinmu yana yin tajalli duk wani dare
إلى السماء الدنيا
zuwa sama ta farko, ita ce saman da yake daga ita sai ƙasa duniya,
حين يبقى ثلث الليل الأخير.
yayin da sulusin dare na ƙarshe ya rage.
فيقول: من يدعوني
Sai ya ce, wa zai roƙe ni in amsa masa? Fasta jibalahu, in amsa masa.
من يسألني
Wa zai nemi wani abu daga gare ni in ba shi wannan abin?
فأعطيه. من يستغفرني
Waye zai nemi gafara ta in ya so in gafarta masa?
فأغفر له. وفي رواية
A wata ruwaya wadda Muslim ya ruwaito,
ينزل الله سبحانه
Ubangiji subhanahu wata'ala yana tajalli a sama ta duniya duk wani dare
كل ليلة حين يمضي ثلث الليل
yayin da sulusin dare na farko ya shuɗe.
فيقول: أنا الملك.
Sai ya ce, ni ne Ubangiji, ni ne Ubangiji mai mallakin kome.
أنا الملك. من ذا الذي يدعوني
Waye zai roƙe ni in ya so in amsa masa?
فأستجيب له؟ من ذا الذي يسألني
Waye zai nema daga gare ni in ba shi abin da ya nema?
فأعطيه؟ من ذا الذي يستغفر
Waye zai nemi gafara ta in ya so in gafarta masa?
فأغفر له؟ ولا يزال كذلك حتى يضيء الفجر.
Ba gushewa haka har sai alfijir ya fito ya yi haske, har sai alfijir ya yi haske.
وفي رواية: إذا مضى شطر الليل
A wata ruwaya, idan rabin dare ya huce ko sulusaninsa.
أو ثلثاه. وروينا في سنن أبي داود
Mun ruwaito a Sunan Abi Dawud da Sunan Tirmidhi da ga Amr ibn Abasata, Allah ya ƙara yadda a gare shi,
عن عمرو بن رضي الله عنه أنه سمع النبي صلى الله عليه
cewa shi ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙulu yana cewa,
أقرب ما يكون الرب من العبد
mafi kusacin sanda bawa yake da sanda Ubangiji yake daga bawa, wakacin da Ubangiji ya fi kusa da bawa fiye da koyaushe
في جوف الليل الآخر.
a tsakiyar dare na ƙarshe, rabin dare na ƙarshe.
فإن استطعت أن تكون ممن يذكر
Idan kana da iko cewa ka zamo daga wanda yake ambatan Allah tabaraka wa ta'ala a wannan wakacin, to ka zamo haka.
في تلك الساعة فكن. قال الترمذي: حديث حسن.
Tirmizi ya ce hadisi ne kyakkyawa, ya wato ingatacce.
باب الدعاء في جميع ساعات الليل.
Babin cewa a kula da yin addu'a a baki ɗayan sa'o'in dare a gaba ɗayansa,
كله. رجاء أن يصادف ساعة الإجابة.
domin ƙaunar ko zai dace da wakacin sa'ad da ake amsa addu'a.
روينا في صحيح
Mun ruwaito a Sahih Muslim daga Jabir ibn Abdullahi, Allah ya ƙara yadda a gare su.
عن جابر قال:
Jabir ibn Abdullahi ya ce,
سمعت النبي صلى الله
na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa,
إن في الليل لساعة
tabbas lalle akwai wata sa'a da daddare
لا يوافقها رجل مسلم
da bayan da za a yi mutum musulmi ya dace da ita
يسأل الله تعالى خيرا من الدنيا
min amrin duniya wa lahira, yana neman Allah, yana roƙo daga Allah ya bashi wani abu wanda yake alheri daidai lamarin duniya ne ko lamarin lahira,
إلا أعطاه الله إياه.
sai Ubangiji ya bashi wannan abin da yake nema.
وذلك كل ليلة.
Wannan kuwa yana afkuwa ne a dukkan dare, ba wata dare da ba wannan sa'a.
باب أسماء الله.
Babin sunayen Allah kyawawa.
قال الله تعالى:
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce,
ولله الأسماء
Sunaye wanda suke kyawawa sun tabbata ga Allah, shi yasa ku roƙi Allah da wannan sunayen nasa.
وعن أبي هريرة
An kaɓa daga Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce:
أن رسول الله إن لله تعالى 99 اسما.
Haƙiƙa Ubangiji subhanahu wata'ala yana da sunaye 99.
إلا واحدا.
Mi'atan illa wahidan, ɗari ba ɗaya, ɗari ba ɗaya.
من أحصاها
Wanda ya kiyaye ta,
دخل الجنة.
ba makawa zai shiga aljanna.
إنه وتر.
Ubangiji subhanahu wata'ala mara ne.
يحب الوتر.
Yana son mara, ɗaya ne shi, makaɗaici ne, ba yana son abin da yake a yi shi mara, yana son abu ba a yi su mara.
هو الله الذي لا إله
Yasa masalan mafi yawan ayyukan bi aka sanya su mara, kamar salloli a yini da dare guda biyar ne. A wajen alwala aka ce a ringa wanke gaba uku uku. To kuma Ubangiji ya sanya mafi yawa daga manyan halitta mara, kamar sammai bakwai, kasai bakwai, koguna bakwai, kwanukan sati bakwai da wani wannan. Huwallahu allazi la ilaha illa shine Allah wanda ba wanda ya cancanci a bauta masa in ba shi ba.
الرحمن.
Wanda yake mai rahama magamiya, mai rahama wadda take keɓantacciya, wanda shi ne mai sarauta ta haƙiƙa.
الرحيم. الملك.
Duk wani da za a dangana masa sarauta majazan ne, amma Ubangiji shi ne mai sarauta ta haƙiƙa.
القدوس.
Wanda yake ya tsarkaka daga dukkan wani aibi,
السلام.
wanda yake kuɓutar da bayinsa, wanda yake wato shi ne wanda yake amintar da bayi, yake amintar da bayi,
المؤمن. المهيمن.
wanda yake shine mai shaida akan dukkan ayyuka na bayi. Duk abin da kai a gaban Allah kake, duk abin da kake a gaban Allah kake.
العزيز.
Mabuwayi, wanda ya rinjaya akan kome, ba wani wanda ya sai rinjaya a kansa.
الجبار.
Wanda yake mai ɗora duk wani lamari, Ubangiji shi ke ɗora duk wani lamari. Duk lamarin da Allah bai ɗora ba, duk yadda aka tsara sai ya kare.
المتكبر.
Wanda yake mai isa, wanda shi kaɗai shi ne mahalicci, shi ya faru halitta, shi ne mai suranta halitta gaba ɗaya, shi ne mai yawan gafara, shi ne marinjayi, wanda ba wani abu wanda yake samamme sai ko ƙarƙashin rinjayensa yake, mai yawan baiwa, mai yawan arzurtawa, mai yawan buɗe, masani, mai shimfiɗawa ga wanda ya nufi ya shimfiɗawa, Alƙabiru, mai damƙewa ga wanda ya nufi ya damƙe masa, Albasu, mai shimfiɗawa ga wanda ya nufi ya shimfiɗawa, alhafiru, shi ke ƙasƙanta wanda ya so ya ƙasƙanta, shi ne mai ɗaukaka wanda ya so ya ɗaukaka, shi ke buwayantar da wanda ya nufi ya buwayantar da su, ya sa mutum ya zamo ko ya sa halitta ta zamo ta buwaya, ma'ana ta isa, kowa ya ringa ganin ta a matsayin ta isa.
الخالق. البارئ. المصور. الغفار. القهار. الوهاب. الرزاق. الفتاح. العليم. الباسط. الكافر. الرافع. المعز. المذل.
Shi ne kuwa mai ƙasƙanta wanda ya nufi ya ƙasƙantar.
السميع.
Ubangiji shi ne mai ji, wanda ba wani abu wanda yake samamme face Allah yana jinsa, mai gani, ba wani abu samamme face Allah yana ganinsa.
البصير. الحكم.
Ubangiji shi ne mai hukunci, wanda ba wanda ya sai juyo da hukuncinsa.
العدل.
Ubangiji shi ne adali, wanda ba adalci kamar irin nasa, mai tausasawa ga bayinsa, masani da duk abin da suke ɓoyewa, kamar yadda yake ya san abin da yake a fili,
اللطيف. الخبير. العليم.
mai haƙuri. Bayi suna saba masa, suna abubuwa da yawa, amma dai sai ya haƙuri. Walau yuwazullahu nasa bima kasabu ma taraka ala zahriha min dabba.
العظيم.
Ubangiji shine mai girma, mai yawan gafara, wanda yake godiya ga bayi.
الغفور. الشكور.
Aiki ɗan kaɗan za ka yi, amma Allah ya gode ma akan wannan.
العلي.
Maɗaukaki, mai girma, alhafizu, mai kiyayewa ga bayansa, almugisu, mai taimakawa ga duk mai neman taimako, Wanda yake shi ke wa bayi hisabi, shine mai girma, mai karamci, mai kula da ayyukan bayi.
الكبير. المجيس. الحسيب. الجليل. الكريم. الرقيب. المجيب.
Kamar ka koma baya ne ko to almujibu, mai amsa addu'a, shine mai yalwacin baiwa, wanda baiwarsa ta yalwaci kowa.
الواسع.
Wanda shi ne gwani, ba abin da Allah ya yi da za a ce ba hikima a ciki, duk abin da Allah ya yi akwai hikima. Mai aikata abin da bayansa za su so.
Al-Majidu.
Mai girma.
Al-Ba'is.
Mai tada halitta gaba ɗaya.
Ash-Shahid.
Wanda zai shaida akan dukkan bayi da abin da suka aikata.
Al-Haqq.
Ko kuma wanda yake a gaban bayi duk sanda suke wani abu. Alhaƙu, gaskiya, ubangijin da yake gaskiya ne, wato hayyun ne qayyum, rayayye ne mai tsayawa da lamarin baya da lamarin bayi. Alwakilu, Ubangiji subhanahu wata'ala shine mai wakiltawa, abin wakiltawa akan kome.
Al-Qawi.
Wanda yake mai iko, mai ƙarfi, ba ƙarfi kamar nasa, ba iko kamar nasa.
Al-Matin.
Mai ƙarfi.
Al-Wali.
Majibincin wanda suka jibinci lamarinsa ko masoyin wanda suka so shi. Alhamidu, wanda yake zuwa da abubuwan da za su sa a yabe shi.
Al-Musi.
Mai iyakance komai, ba wani abu da za ka yi a ce Allah bai iyakance wannan abun ba.
Al-Mubdi'u.
Mai farar da halitta.
Al-Mu'idu.
Wanda kuma shi zai sake kawo su bayan sun rigididdige sun koma ƙasa.
Al-Muhyi.
Mai rayawa.
Al-Mumit.
Mai karɓar rawuka.
Al-Hayyu.
Rayayye.
Al-Qayyum.
Wanda yake tsaye akan komai.
Al-Wajid.
Wanda yake samamme, mai girma.
Al-Wahid.
Makaɗaici.
As-Samad.
Wanda shi ake nufi da duk wata buƙata.
Al-Qadir.
Mai iko, mai cikakken iko.
Al-Muqaddim.
Shi ne mai gabatar da wanda ya nufi ya gabatar da shi.
Al-Mu'akhkhir.
Shi ke jinkirta wanda ya nufi ya jinkirta.
Al-Awwal.
Wanda shi ne na farko.
Al-Akhir.
Kuma shi ne na ƙarshe.
Az-Zahir.
Shi ne ya fi kome bayyana.
Al-Batin.
Shi ne kuma ya fi kome ɓuya.
Al-Wali.
Alwaliyu, Ubangiji shi ne majibincin lamarin bayi.
Al-Muta'ali.
Maɗaukaki.
Al-Barru.
Ko alwali ne, alwali wanda yake jibintar lamurra, almuta'ali maɗaukaki, albaru mai yawan alheri ga bayi.
At-Tawwab.
Mai yawan karɓar tuban bayin.
Al-Muntaqim.
Mai azaba, mai saukar da azaba ga duk wanda ya saba masa.
Al-Afu.
Mai yawan yafewa.
Ar-Ra'uf.
Mai tausayawa ga halitta.
Al-Malikul Mulk.
Malikul mulki, wanda yake shi ya mallaki duk wata sarauta ma.
Zul Jalali.
Ma'abucin girma da karamci.
Al-Muqsit.
Wanda yake mai adalci.
Al-Jami'u.
Mai matara komai, ya tara dukkan kalmomi.
Al-Ganiyu.
Mawadaci daga baki ɗayan halitta da komai ma, ba abin da Allah yake buƙata zuwa gare shi.
Al-Mughni.
Mai wadata wanda ya nufi ya wadata.
Al-Mani'u.
Mai hanawa ga wanda ya nufi ya hana.
Al-Barru.
Wanda yake saukar da cuta ga wanda ya nufi ya cutar.
An-Nafi.
Mai saukar da amfani ga wanda yake son ya amfanar.
An-Nur.
Shi ne wanda yake haske.
Al-Hadi.
Wanda yake mai shiryarwa.
Al-Badi.
Mai ƙayatarwa.
Al-Baqi.
Ubangijin da shi ne wanzaje.
Al-Waris.
Shi ne zai gaji dukkan halitta.
Ar-Rashid.
Shi ne wanda yake komai da yake yi akan daidai ne, shi ne akan shirya.
As-Sabur.
Ubangijin da yake mai haƙuri, mai juriya.
Hadha hadithul Bukhari.
Wannan hadisi ne da Buhari da Muslim suka ruwaito shi, amma ila qaulihi yuhibbul wutra, har zuwa faɗin sa yuhibbul wutra.
Wa ma ba'da.
Abin da yake bayan sa na daga lissafa sunayen na Ubangiji hadisi ne kyakkyawa.
Rawahu Tirmidhi.
Tirmizi ya ruwaito hadisin da waninsa.
Qawluhu.
Da ya ce almugisu.
Ruwiya.
Badala hulmuqitu, an ruwaito muqitu a maimakon mugisu.
Bil qafi.
Da ƙafi.
Wal musanna.
Da kuma wato mai tami ‘ya'ya biyu.
Warawa al-qarib.
Waruwiyar ƙaribu, an ruwaito ƙaribu.
Badal al
Raƙibu, a maimakon raƙibu aka ce ƙaribu.
Waruwiya
An ruwaito mubinu, mabayyani, da ba mai ɗigo ɗaya.
Badal.
A maimakon matinu bilmusannati fauku, da tami ‘ya'ya biyu a sama.
Wal mashhur.
Amma dai abin da ya fi shura almusannatu, tami ‘ya'ya biyu a sama.
Wa ma'ana ahsa.
Abin da ake wa ma'ana a hasaha, ma'anar asaha da manzala sallallahu alaihi wasallam ce man ahsaha da halal jannata.
Iza.
Ya kiyaye ta.
Haka za.
Wanda duk ya kiyaye wannan sunayen na Ubangiji zai shiga aljanna. Haka Buhari ya fassara wannan hadisi da mafi yawan malamai.
Wa yu'ayyidu.
Yana ƙarfafa wannan fassarar.
Anna fi riwayati.
Fi sahihi, cewa ya zo a wata ruwaya a cikin ingantaccen hadisi.
Mana fi.
Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce man hafizaha, wanda ya kiyaye sunayen nan, ba makawa zai shiga aljanna.
Kalal janna. Wa qila ma'anahu.
Wasu ka ce abin da ake nufi da wannan,
Man arafa ma'aniha.
wanda ya san ma'anoninta.
Wa
Ya imani da ita, to zai shiga aljanna.
وقيل معناه
Wasu suka ce abinda ake nufi da man a hasaha da halal jannata, wanda ya sami ikonta ta fuskar kyakkyawar kula da ita,
من أداك بحسن وتكلق بما
kuma ya zamo ya ɗabi'antu da abin da yake yiwuwa gare shi daga yin aiki bi ma'aniha, da ma'anonin wannan sunayen, to shine za a ce ya kiyaye ta.
والله
To Allah shine masani. To alhamdulillah, kuma tashi kitabu tilawatul qur'ani, za a shiga abin da ya zo a kan karatun qur'ani. To alhamdulillah, Allah amfanar da mu da abin da muke karantawa, Allah saka wa masu littattafan, Allah saka wa malamanmu, da abin da zai dami al'umman musulmi a ko'ina suke, Allah ya maganta musu. A masu mulkinmu, Allah ya ganar da su abin da za su yi al'umma su mora duniya da lahira. A dukkan wata fitina da rigima, Allah ya kawar da ita daga gare mu. A nomanmu, a damunanmu, Allah ya inganta ta. Allah ya mana albarka, ya sanya mana albarka a dukkan sana'o'inmu da kasuwancinmu. Mu karanta Fatiha ɗaya da salatul Fatiha uku.